Masu kallo, Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman da ake gabatar da shi dangane da al'amuran da suka shafi azumi. Kamar yadda aka saba, a wannan mako muna tare dai da malaminmu. Kamar yadda kuke gani, muna tare da Sheikh Sharif Nasir Kamis Speaking, wanda aka fi sani da Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Kuma da taimakon Allah a yau akwai tambayoyi waɗanda aka rubuto aka aiko su domin a ji amsoshinsu daga bakin malam. Allah gafarta malam, a yi wa masu kallo sallama.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Masha Allah. Allah gafarta malam. Dangane dai da azumi, kamar yadda muka fara a wancan mako, akwai abubuwan da suka ya kamata mai azumi ya guje su dangane da azumi, kamar waɗanne dangane da watan na Ramadanu, kamar waɗanne abubuwa ne mai azumi ya kamata ya guda?
To alhamdulillah, kamar yadda mako da na gaba aka bayani shine mai azumi ana buƙatar ya guji duk abubuwan da zai ya ci ko ya sha, tunda yana da cikin dokar azumi da abin da yake sha'awa duk ya nisanci iyalinsa, kuma ya nisanci ci, ya nisanci sha, ya yawaita karatun Alkur'ani, domin shi karatun Alkur'ani a watan azumi aka saukar da shi, shi kansa Qur'ani ma. To da haka shahar Ramadan lazi unzila fihi alqur'an, wannan aya ce ta cikin Alkur'ani da Allah yake tabbatar mana cewa idan mutum yana yawaita shi a wannan wata, to zai ƙara samun wato lada ya ninkin ba ninkin. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata mai azumi ya yawaita shi insha Allah.
Na'am. To shi dai mai azumin akwai wasu abubuwa da ya kamata ya zama wajibi a kansa wanda zai aikata ko zai kiyaye, ko duka dai abin da ya zama wajibi akan mai azumi.
To abin da ya zama wajibi akan mai azumi, wato mai tambaya ka sani cewa ai tun da aka ce ya kame bakinsa ga barin ci da sha da sha'awa, sannan kuma sallah kamar yadda kowane lokaci ake so mutum ya akan lokaci, mai azumi ma ana so. Inda aka yi mutum uzuri lokacin da mutum ya kwanta bacci, kamar da na faɗa a wancan mako, wato ana ɗauke alƙalima ga mutum uku: mai bacci kafin ya farka, yaro kafin ya balaga, sannan kuma mahaukaci kafin hankalinsa ya dawo. In ba wannan uzurin ba, ko kuma misali mai janaba ne ya je ya yi wanka, kafin ya zo ya samu ya wankan lokacin sallah zai ɓure, to shi ma an nemi uzuri. Haka na mai wankan haiza, haka na mai wankan nifasi, haka na wanda ya farfadiya, haka na mutum kuma ana jaraba mutum da mantuwa, sai mutum ya gani ko ya yi sallah ko bai sallah ba, to shi ma wannan an nemi uzuri. Amma kana tunawa, tunda Allah ya ce wa aqimus salata lizikra, kana tunawa ka je kai. Wannan shine abin da ya kamata wajibi ga mai azumi ya kiyaye, ya zama yana yin sa. Kamar da na faɗa dai, sallah akan lokaci, sannan kuma abubuwa na alkhairai wanda ya kamata mutum ya yi, kama ana so mutum ya zama mai yin sadaka, domin sadaka a watan azumi ita ma tana ninninka, domin ainihin malamai ma suna cewa ta ta'akkadu fi shahar Ramadan, ita sadaka ma tana ƙarfafa a watan Ramadan, saboda yayin da ka ci da mutum hanta ɗaya mai jin yunwa, to za a baka ladan azuminsa. Kako malam, kaga kasancewar yin wannan abin abu ne ya kamata ka mai azumi ya yi shi. Har ma idan a gidanka ka dan sa wani bawan Allah wani kwano, to kaga kenan in ka sa masa wannan, insha Allah ko da almajiri ne, to Allah zai baka ladan azuminsa insha Allah.
Na'am. Dangane da batun sadaka, to kamar waɗanda ga lokacin yin zakkarsu amma sai suke jinkirta ko suke ɗagawa sai Ramadani sai su ce za su yi wannan zakka, shin yaya matsayinta a matsayin Ramadani da kuma lokacin da ta shekara?
Gaskiya ne, mai tambaya abin da kai mai ma'ana ce wannan tambaya, domin gaskiya ita zakka ita ana yin ta ne duk shekara. In dai ka san watan da ka fara yin kake ba da zakka, ko da ba Ramadanu ba ne, to ka fitar da shi a watan da ya cancanta, tunda abu ne da shekara shekara. Idan ka jirkinta zuwa Ramadanu ka yi kuskure. Shi Ramadanu abin da ake buƙata, in watan ne kake yi wannan fa ni'ima, idan ba watan ba ne to ya kamata ka fitar ita kafin watan. Yanzu akwai a shari'a da ke cewa idan kana fitarwa a watan Muharram sai ka ƙi fitarwa Ba ka ƙi lissafi sai tafi watan ainihin Rajab. Kaga kenan idan wani bala'i ya samu dukiyar fa sai ka biya, ba a ɗauke ma ba. Kaga ashe kuwa idan kafin Ramadanu sai wani tsotsayi ya samu dukiyar, kaga ana bin ka bashi. Kaga kenan tunda nauyi ne, haƙi ne na Ubangiji Subhanahu wataala ya ce ka sauke shi, to a lokacin za ka sauke shi, shi na Ramadanu, kuma sai ka samu wani sadaka da ka saba kana yi na alkhairi, to sai ka yi, sai ga Allah ya baka wancan ladanka na wajibi, kuma ga lada na abin da ya kamata mutum ya yi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am, to tambayar mu ta gaba, a waɗanne abubuwa ne suke sanya azumin mutum ya zama karɓaɓɓe a gurin Ubangiji?
To, alhamdulillah, shi da farko malam yin ikhlasi, yin abu dan Allah. Kamar yadda hadisi ya tabbata na Imam Muslim, inna Allah la yaqbalu amalan illa man kana khalisan. Allah baya karɓar aiki sai aikin da ya zama tsarkakakke wanda kai shi domin sa. To kaga wannan wata dajiya ce, dole duk abin da za ka yi ka nufi Allah. Ka nufi Allah shine farkon abin da mutum zai yi. Duk abin da ba za ka yi ba don Allah ba, to abin ba zai yi ba. Ta wani mana ke cewa kulli shay'in la lillahi akhiruhu inna lillahi. Ma kana lillahi dama wa tasala wa ma kana li ghairi llahi in kada wan fasala. Duk abin da za ka yi don Allah, to abin nan zai sadu kuma Allah zai karɓe shi. Abin da ba ka yi don Allah ba, abin nan Allah ma ba zai karɓe shi ba, kuma abin nan zai watsi. To kaga kenan farko karbuwar azumi yin sa dan Allah. Isa wata rana ma'aiki sallama zai magana, sai Allah ke cewa i shiru ya Rasulullahi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi na wani, ni ne mai sakayya da azumi. Haka kenan ma za ka iya shiga ɗaki ka ci abinka, ka ci abincinka, ko ka sha ruwanka, ko me ma ka yi, ka goge bakin ka fito. Sannan aka ce ma ya azumi, ka ce alhamdulillah, kamar da na faɗa wancan mako. To don haka yin abu don Allah da farko shine mabuɗin karɓar aiki. Duk abin da za ka yi, ko sallah za ka yi, ko na fulfuli za ka dinga yi na ibada, har goshin ka yi alama ba kiran ko ya huje, in dai ba za ka yi dan Allah ba, to Allah ba zai karɓe shi ba. Wannan shine taken farko, yin abu dan Allah nan, ko da kuskure kai a wajen yin, to Allah da ka nafa shi zai wanke ya karɓi abu. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Akwai wani sahabi, Abdullahi bin Umar Saifu Sunnati, ya taɓa ba wani bawan Allah kyauta, yana bashi, sai man da aka bashi kyautan nan sai ce taqabbala Allahu, Allah ya karɓa. Abdullahi bin Umar da ya tashi sai dinga amin, amin, amin kamar ya shiɗe. Sai wanda aka ba sadaka yake ce, ah, ni da aka bawa ya kamata na shiɗe, sai kai da ka bani. Ai ya ce a furucinka ne ka ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, cewa Allah yana karɓa ga mai tsoron Allah. To sai nake cewa amin, Allah ya sa ina cikin masu tsoron Allah. To kaga wannan ya nuna mana cewa mai tambaya cewa lallai yin abu dan Allah shine abin da Allah yake karɓa, amma duk abin da ba shi ba Allah baya karɓar sa. Na'am.
To kamar masu mutumin da ya ɗauki azumi, akwai sai mutum kuma a je a yi ta zantuttuka, hirarraki ma a gurare daban-daban, shi yaya matsayinsa ga mai azumi?
Gaskiya ne, mai azumi wannan hira ba shi ke karya azumi ba, sai dai irin wannan hira yana tauye ladan da Allah yake zuba wa mai azumi a watan Ramadan. Maimakon wannan hirar, malamai suka ce gwara ma ka je ka yi bacci, domin bacci ga mai azumi ma kamar ibada yake yi, kuma laifinsa in yayi abin gafartawa ne. To haka amma bai dace kuma mutum ya kai kansa ya aikata laifi yana sani ba. Wannan abin da ake buƙata kamewa. Kamar yadda kuma kai tambaya da farko, ai abubuwa ne da ya kamata mutum ya dage da yinsa, kamar na faɗa, karatun Alkur'ani. In ka gaji, yi nafila. In ka gaji, yi bacci. In ka gaji, zauna kai lazimi. To irin wa'annan su ya kamata ga mai azumi ya dage ya jajirce wajen aiwatar da irin wa'annan abubuwa. Amma hira ta sa kai gaskiya kuskure ne a cikin ga mai azumi ya dinga yin ta. Kai ba ma ga mai azumi ba, ka zauna ma hira a lokacin za ka yi da mutum. Shi ko yi da mutum yana da sharɗai da yawa. Haƙoƙin tuba ma guda uku ne, malamai suka ce akwai ɗaya a ciki. Na farko ma in za ka istighfari har sai ka yi nadama da na sani. Na biyu kuma ka ce istighfari. Na uku kuma sai ka niyya a zuciyarka ba za ka koma wannan laifin ba. To idan kuma wannan akwai wani haƙƙi tsakaninka da wani, sai na ce malam lokaci kaza na yi da kai, na ɓata ka a waje kaza, to sai fa na zo na warware wannan abu. In ban warware ba, wannan haƙƙin naka yana kaina.
To balantana kuma lokacin azumi kana ibada ana ninka alkhairi, kuma in shar ne ma a ninka shi. Ai ya kamata wannan shi ya kamata a nisanta malam, a zamanto an nisanta, har ma kuma kai ta addu'a Allah ya sa wannan abubuwan da kake yi na sako, darajar wannan azumi Allah ya sa ka daina. Kuma na su ma mai tambaya ya tambaya, akwai mun da mutanen da suke ba da mamaki idan mutum yana harkar sabo ko yana harkar zina ko yana harkar shaye-shaye, sai ce watan azumi ya daina, amma ana buga bindiga ka ce an tafi, bayan sallah sai mutum ya ci gaba. To kar ya ɗauka wayo yake wa Allah, Allah yana ganin sa, ba inda Allah baya na. Bai kamata mutum ya zama haka ba. Da watan Ramadanu da ma watan Ramadanun ba, duk lokaci ne da aka ce mutum ya nisan saba wa Allah. Wannan shine abin da zan dan kara da shi kaɗan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To kamar yin zagi ga mai azumi yana tauye lada ne ko yana karya azumi?
To shi zagi baya karya azumi. Shi dama abin da yake karya azumi, abin da za ka sa shi zuwa uwar hanjinka, da kuma abin da mutum zai taɓa ya harka ta gabansa, shi ne ta alƙalaminsa ya nemi, ko mace ta nemi namiji, ko namiji ya nemi mace, ko kuma mutum ya wasa da iyalinsa har ruwan mazi ya fita ko kuma ruwan mani ya fita. Wannan su ne abubuwan da suke karya azumi. Amma zagi ba karya azumi ke ba, sai dai yawanta maganar batsa kamar yadda aka sani yana tauye abubuwa na alkhairi da yake samuwa ga azumi. Wannan shine abin da ya tabbata.
To kamar haɗa No. To kamar a lokacin azumi haɗa faɗa, ya matsayinsa yake a lokacin azumi?
Eh, ai a malam ka sani cewa ma ba ma haɗa faɗa ba, ko ka shirya mutum ka ce masa wane ya ce da kai kaza, kaga kayi da shi kenan ma, ballantana kuma haɗa faɗa. Wato ni ina ganin kamar da bayani na farko, wato mutane za su gamsu cewa duk mutumin da ya kuskure Allah na iya yafe masa, amma wannan babban laifi ne haɗa faɗa. Ko misali kamar ka tuna kai ma almajiri ne na ilimi cewa annamimi ma ba zai shiga aljanna ba. Kaga matsalakan ba ma sai a watan azumi ba. Kaga la ya da kullu jannata nan mamu, tunda annamimi ba zai shiga ba, to ya kuma haɗa faɗa lokacin azumi ana ibada? Kaga kenan ashe matsalakan wannan ma ya zama dan wuta kenan. Ni ina ganin mutlaqi ya magana ce mutlaka, a sake ta kowa ya sani cewa haɗa faɗa ko yi da mutum. Kuma yi da mutum ma akwai hadisi da yake tabbata, ma'aikin Allah ce al-ghibatu ashaddu min zina, kai da mutum ma ya fi zina. Har Allah yake cewa wala yaqtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula la'ama akhihi mayitan fakaritum. Ashe ma yi da mutum kamar kana cin naman mutum ne mushi. Kaga ashe ko ma ba ma haɗa faɗa ba, wajibi ne mutum ya nisanci duk abin da zai yi ya aibata wani ma. Wannan shine ni kira na ga 'yan uwana mahalarta masu sauraron wannan gida mai albarka, wannan gidan TV. Lallai mu kula mu gane cewa mu tsantsance ibadan mu domin Allah ya karɓa, kamar yadda na faɗa aya, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sai ka tsoron Allah. Kaga mai tsoron Allah ko ba zai zauna ya zagi wani ko ya aibata wani ko kuma ya yi da wani ko ya haɗa faɗa kan wani. Yana cikin ɗabi'u munana wanda a musulunci duk mutumin da yake wannan hukunci ne ma akan sa babba. Na'am.
To Allah ya gafarta malam. Akwai kuma wata ɗabi'a da akan yi musamman idan lokacin shan ruwa ya gabato, 'yan kasuwa sun taso, kowa yana sauri ya je gida, amma daga mutum ya ɗan yi kuskure a tuƙi musamman akan titi, yanzun nan sai a tara hanya, wannan a ta haɗa gosulo, a ɓata wasu lokaci, a ɓata wasu rai da faɗa da rigima a irin wannan lokaci da kowa yake buƙatar sauri-sauri, ba uzuri, ba wanda za a yi uzuri, kawai kowa ba zafin rai da zafin zuciya. Me za malam zai iya faɗa da akan haka?
Gaskiya ne. Shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa iyyakum wa ma yu'tazar minhu, na hane ku duk abin da za a ce wani dan me kai kaza. Kaga ashe ma ana magana da damin mai hankali, kai da hankalinka da komai, ka taso daga wajen neman abincinka, za ka to wajen iyalinka, ina kai ina faɗa. Ba ma sai lokacin azumi ba, wannan ma malam ba ma a lokacin azumi, a kullum haka ake. Duk mutumin da ya taso, musamman ma wani na ganin bai ciniki ba, wani kuma gashi ya taho yana hanzari zai mun je gida, wani ma yunwa yake ji, musamman dab da magariban nan, wani baya buƙatar komai ya sha ruwa face ya ci abinci. To a wannan ne zuciya ce take hawa. To kiran da nake yi da nasiha.
Allah mu kan mu zama akilai, mu zama masu hankali, mu zama mun san kanmu, mu zama masu uzuri ga al'umma. Yayin da mutum ya yi maka abu, har ma manzala ka ce yana karɓar hanzarin mai hanzari. Da an buge ka, da Allah iya haƙuri da ba kuma Allah kiyaye shi kenan. Sannan in a dinga tafiya, mu ya kamata mu zama masu hankali. Mu ma kan zama kamar yanayin dabbobi. Yanzu kana tuƙi malam, sai ka yi tuƙi naka sannan ka yi tuƙin wani kana ba da kulawa. In ko ba haka ba, sai ka ji wani ya gara maka, ko kuma na gaba ne ma ka gara masa. To kaga sai ka ba da nutsuwa. Wannan ma orientation ne ya kamata mutane mu zauna mu kula da kanmu, mu san kimar kanmu, mu daina yin abu da gaggawa, mu daina abu da za mu yi wa mutum ba daidai ba akan hanya, dan a rabu da kowa lafiya. So ake musulmi mu zama dan uwa musulmi ne. Masha Allah.
Allah ya gafarta malam. Alhamdulillah, duba da yanayin lokaci, a nan za mu karkare wannan shirin. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah. Masha Allah.